Wal akhirin, tun daga farkon duniya zuwa ƙarshen duniya ita ce shugabansu gaba ɗaya. Ya ce wa hiya bid'atun minni, ita wata tsoka ce daga gare ni. Wa hiya samaratu fu'adi, ita wata ita ‘ya'yan itaciyan zuciya na ne. Sannan ya ce wa hiya nurul aini, ita hasken idaniya na ne. Ban ga ana salati akan wannan kirari da manzo ke yi ma ‘yarsa ba. Ya ce ita ruhinsa ne allati baina jambayya, ruhinsa da yake ƙarƙashin haƙarƙarinsa, ita na na Fadima ita ce. Kuma kamar duk wannan kirarin da ya yi mata, in ma ya tsaya akan cewa wahiya bid'atun minni, ita wata tsoka ce daga gare ni, ya ma isa, ya isa kirari ga Nana Fadima alaiha salam, kuma ya isa matsayi ga Nana Fadima, ya isa ya kusan cewa Nana Fadima wato ɓangare ne na manzo sallallahu alaihi wasallam. To amma duk ya ci gaba da kirarin, har yana ce mata ita wato ita hasken idanuwansa ne, ita ‘ya'yan itaciyar zuciyarsa ne. To Nana Fadima ai ta girmama, kun gani? Sannan yake cewa wahiya haurawa insiya, da su ba nan na bayani ba ni cewa ita hurin in ce a cikin mutane. To Nana Fadima hurin in ce a cikin mutane. Ya ce mata kamat fi mihrabiha baina yadai rabbaha jallar jalalu, duk sanda ta tsaya a gaba ga ubangijinta tana sallah, zaharat nuraha li ahli sama kama zahara kawkab li ahli al-ard. Ina na Fadima ta tsaya a inda mirabinta tana yin sallah, sallan dare kenan. Yace haskenta yana haskaka ga mutane mazowa sama, kamar yadda mu in dare yayi za mu dinga ganin hausan hasken taurari a sama. Yana ga ubangijinta. Ya ce ba shi ne yake da iko akan al'amarin da na Fadima ba, Allah ne zai yi hukunci akan al'amarin aurenta. To wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai ga wani mala'ika ya sauko da kawuka guda 1000, kowane kai yana da harafa 1000, kowane harshe yana zikiri da yare 1000. Kun gane, kamar wannan harshe yana cewa subhanallah, wannan harshen sai ta yi yayi Hausa ya ce sarki ya tabbata ga Allah, haka haka yarurruka guda 1000. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi ya ce, ya mala'ika Jibril, ban taba ganin ka a irin wannan yanayin ba. Sai yake cewa ni ba Jibril ba ne, ni suna na Salsa'ilu, Allah ne ya aiko ni in ce maka ka aurar da haske ga haske. Sai ya ce masa Allah ya riga ɗaura a sama, kuma yana so a nan duniya a ɗaura, sannan mutanen duniya su shaida. Don saboda mutanen sama su riga sun shaida an aure da Nana Fadima ga Imam Ali a sama. Randa aka yi bikin Nana Fadima, dukkan aljanna an ƙawata ta, an ƙawata ta da launinnika daban-daban, wanda za ku gan cewa matan huru'in, matan aljanna, matan huru'in sun zo suna ɗiba daga wayannan adon da aka yi a aljanna don su kuma su yi kwalliya da shi su samu albarkacin Nana Fadima alaihi salam.
Akwai garin da na je nike faɗi cewa matan duniya in suka tsaya suka yi gwagwarmaya, suka bi, suka yi addini yadda ya kamata, kuma suka yi biyayya ga mazajensu, suka shiga aljanna, to su ne sun fi matan hurun in na aljanna. Matan duniya nan da suka tsaya suka jajirce suka yi addini yadda ya kamata, to sun fi matan hurun in. Kusa yadda ake ce matan hurun in, na tsananin kyansu ana ganin ɓargonsu, hasken su ya sa ana ganin ɓargonsu. To matan duniya sun fi matan hurun in. Mawaƙa kusa su waye mawaƙan da suka yi waƙa a fadan Allah? To tsuntsaye, tsuntsaye. To sai ku fara tunanin wani irin waƙa ko tsuntsaye suka yi a ranar. To su ai majalisin tsuntsaye su suka yi waƙa a wannan ranar. To masha Allah, da wannan aure da ya samu foundation mai kyau, da ya samu asasi mai kyau, da ya tsiro ya yi rassa masu albarka, wanda har zuwa tashin kiyama 'ya'yan Nana Fadima su suke haskaka a duniyan nan. Shi yasa Allah suke ga ma manzo sallallahu alaihi wasallam cewa inna a'tainaka al-kausar, mun baka alkausar khairan kasira. Ita Nana Fadima alaiha salam, ita alkausar da Allah ya ba manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk zuriyarsa daga Nana Fadima suka fito. Saboda haka wannan baiwan Allah abun koyi ne ga maza da mata. Wasu za su ce, me yasa na sa maza a cikin koyi da Nana Fadima? To waye baya son alkhairi? Waye baya son albarka? Kun gane ai. Nana Fadima ta tsaya mujahadan da suke yi abun a yi koyi da shi ne. Abin da ya shafi sallan darenta, na yi bayanin yadda take haske. To abun koyi na gare mu. Allah su kina faɗi cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Wayanda suka yi jihadi, suka yi ƙoƙari a tafarkin mu, to za mu nuna musu tafarkayyan mu. Allah na cewa Allah yana tare da masu kyautata aiki. Sahabbai, wannan mujahadan da ya ce akbar jihad jihadin nafs, babban jihadi jihadin zuciya. Mutum ya takura ma kansa, ya takura ma zuciyarsa, ya ɗaukafar da kansa, ya bi Allah madaukin sarki, ya yi ma Allah biyayya, ya hana son ransa. Kun ga wannan yanayin da ake ciki, Manzo sallallahu alaihi wasallam na faɗi cewa muna cikin yanayin ganimatul barida. Dare yana da tsawo sosai, sai mutum ya kwanta da wuri, ya yi bacci ya ishe shi. To dole ya tashi, ya tashi kuma ya raya dare. To shi aka ce ganima ne barida. Yini kuma gajere, mutum na iya yin azumi. Sannan kun ga yini a gajere, ba zai sha wahalan azumi ba na saboda sanyi ne. Sannan ya nemi rabonsa na buɗe baki da samun lada wurin Allah madaukin sarki. Saboda haka koyi da Nana Fadima babban al'amari ne ga maza da mata. Haƙurinta, kyautanta, mu'amalanta. Manzo sallallahu alaihi wasallam na faɗi cewa babu abin da zai fi cika sikeli a ran tashin kiyama kamar makarimul akhlaq. Makarimul akhlaq na Fadima abun koyi ne gare mu gabaki ɗaya. Mun gani manzo sallallahu alaihi wasallam yana faɗi cewa baya daga cikin yaro da ya rena babba, baya daga cikin mu babba da baya tausaya ma yaro, baya daga cikin mu. Yace wato kamar ma ya fita daga musulunci ne yaron da ya rena babba, sannan babba da baya tausaya ma yaro. Saboda haka a taƙaice, mu tausaya ma juna, mu gudu tare, mu tsira tare, mu bibiyi tarihi Nana Fadima alaiha salam.
Don samun gwaggwaɓan lada a wurin Allah madaukin sarki. Mun ga yadda Imam Khomeini yake yabon matan Iran, cewa yake in mata ba su yi kunnen doki da maza a gwagwarmayar Iran ba, to mata ma sun ma yi zara. Don saboda za ka ga zo magidanci zai zo gida, sai zai tare da matan shi da 'ya'yan shi sun fita, ta yi ma sun samu shahada. To shi me zai zauna a duniya ya yi? Dole ya fita. Kuma an kaga al'ummar da ta gyaru, matan cikin al'ummar su suka gyara al'ummar. In ga al'ummar da ta lalace, mata cikin al'ummar su suka fara lalacewa. Me yasa? Mata su suke tarbiyya, mata su suke zama da mazaje, mata su suke tarbiyyar 'ya'ya. In muka samu zuriya masu tarbiyya, to iyaye mata su suka ba da lokacin su suka yi tarbiyyar nan. Saboda haka kuma ana cewa hannu ɗaya shine koyi da Nana Fadima alayhi salam, irin zamantakewa da ta yi da mijinta, da ta zo ƙarshen rayuwarta, Imam Ali yana kallonta yana ce mata, "Je ki bashi wasiya." Ya ce mata, "Baki taɓa saɓa mun ba." Ita mata ce mishi, "Baka taɓa saɓa mun ba." Kun ga wayannan ba a ɗazun an ce haske da haske ba, to ma'asumai, to ba su taɓa saɓa ma juna ba. To mu kuma yanzu za mu ce to gashi kuma an ce mu yi koyi da su. To al'amarin zamantakewan aure al'amari ne na haƙuri, kamar yadda su sai da zaula suke cewa haƙurin wasu su ne suka yi mu, haƙurin da iyayenmu suka yi da juna shi ya yi mu. To mu kuma haƙurin da za mu yi shi zai yi 'ya'yanmu, shi zai sa al'umma ta yi kyau. Kuma shi sa in aka je wurin sai da ana waliman aure, aka ce ya yi wa'azi akan aure, zai ce magana kalmomi uku zai faɗa: ha, ku, ri. Shi kenan, sai ce za a ci gaba da walima. Haƙuri. Kusa ana cewa ana fitina ga sashi, ku za ku yi haƙuri. Idfa billati hiya ahsan fa idha allazi bainaka wa bainahu adawatan ka'annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Ku tunkudar da sharri da alkhairi, har wanda akwai saɓani a tsakani za a zama abokanai makusanta. Ba mai iya wannan sai mai haƙuri, ba mai iya wannan sai mai babban rabo. Ba ma so mu samu babban rabo a wurin Allah. To wannan ɗan gajeruwan rayuwa, wasu daga cikinmu wancan shekaran sun zo maulidi, wasu daga cikinmu yanzu ba sa nan, wasu suna ce suna fama da rashin lafiya. To saboda haka mu wa'azantu, mu bibi, mu ribanci rayuwar nan da muke ciki, don saboda mu koma ga Allah madaukin sarki muna masu karɓaɓɓu a wurinsa. Soyayyen da muke yi ma Ahlul Baiti ya sa Allah suke ya karɓe mu a ran tashin kiyama. Don manzo sallallahu alaihi wasallam na faɗi cewa a wuyanta, sai ce in ina so in ji ƙamshin aljanna sai sumbace Nana Fadima a wuyanta, don saboda ita haurawul insiya ce.